Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa na wannan gida, ina muku fatan alkhairi, fatan kowa yana lafiya. Yau za mu yi bayani ne dangane da technical analysis da kuma fundamental analysis. Kamar yadda muka fara karatu, to mun yi bayani a farko akan technical analysis. Technical analysis. To yanzu za mu yi bayani a kansu, bambancinsu da kuma technical and fundamental analysis. To menene technical analysis? Technical analysis shine abin da yake something that is related to candlestick formation, candlestick pattern, chart pattern da sauran abubuwa. Shine yake magana akan technical analysis. Sai kuma fundamental analysis, wanda yanzu za mu shige shi insha Allah ba da ɓata lokaci ba. To shi kuma fundamental analysis yana abu ne wanda yake bayani game da news, labarai waɗanda ake saki. News. To news ɗin nan sun shafi gross domestic product, CPI da non-farm payroll da dai sauransu. Akwai housing and rent da sauransu da yawa da yawa da yawa da yawa. To how does news affect forex market? To abubuwan da muke dubawa ko kuma misalin da zamu bayar ta yadda news yake affecting ɗin kasuwar forex market. Tun da farko dama mun yi bayani akan cewa forex market kasuwa ce wacce ta ƙunshi harkar canjin kuɗi. To kun ga ko dole kuɗaɗen nan an ce muku bambancin farashin da ake samu a nan ake samun riba. To menene yake sa kuɗi yayi daraja ko kuma kuɗi ya karye a fundamentally, ɓangaren fundamental? To ɓangaren fundamental, abubuwan da suke jawo kuɗi ya karye ko ya daraja shine ɗaya daga ciki akwai news na yanayin gross domestic product. Kamar muku bayani shi shine, let's say kamar yanzu yanayin ƙaruwar tattalin arziki da kuma ƙaruwar abubuwa a ƙasa. Let's say an samu ƙaruwar gidaje da wasu abubuwa da aka ƙara yi na bunƙasa tattali. To kun ga me, idan misali let's say Najeriya ce ta samu wannan, to in gross domestic product ɗin aka fitar da labarin, tunda ana fitar da shi ne za a gidan rediyo ko news ko media akan cewa abu kaza ya faru. To idan aka fitar da wannan labarin, idan labarin ya zo da good cewa an samu ci gaba, an yi abubuwa da yawa, to kuɗi kun ga zai yi daraja, kuɗin ƙasa zai ƙarfi. To za ku ga kuɗin yana ta yin sama. Idan kuma aka samu cewa labarin na ya fita negative, to wannan kuɗin ƙasar fa definitely a daidai lokacin da aka fitar da labarin nan, to a daidai lokacin kuɗin zai ƙare. Wani simple misali zan bayar a Najeriya shine kamar lokacin da aka yi cashless policy ɗin lokacin mulkin Buhari. Za ku ga me, ai lokacin cewa aka yi da 1,000 da 500 da 200 tsofaffi duka za a daina ansar su. To me ya faru? Sai kowa ya fara ƙin wannan kuɗaɗen. To me ya ja aka dinga ƙin wannan kuɗaɗen? Ai news ne ya fita daga bakin gwamnati. Buhari ya ce a daina ansa, CBN sun ba da lokacin mai 31st January za a daina ansa. Kun ga me, sai abin ya zama na cewa kuɗin ba shi da daraja, sabon kuɗi ake so ya fi daraja. Za ku ga ma sai ya zama na cewa wasu wajajen ma yadda labari ya zo aka ba da tsohuwar 1,000 a baka sabuwar 500 a wasu wajajen an samu wannan. To kun ga duk me ya ja wannan abun shine news. Kun ga is related to fundamental analysis. Sai abu na biyu da aka zo, sai daga baya Buhari ya ba da news akan cewa me, 200 za a iya ansarsa saboda za a iya shan fura da shi, za a yi amfani da shi a sha fura. Sai aka ce an ɗaga ban ɗin 200 zuwa January. To me ya faru daga nan? Sai kuma me, da ai kun ga ana ƙin 200 da 500 da 1,000. To ita kuma wannan bayan news ɗin na cewa a ci gaba da ansar ta ya fito, kun ga fundamental ya affecting ɗin kasuwar. Sai zama na cewa 200 kuma ta dawo ana neman ta, ana amfani da ita sosai, ta zama the most valuable abin da ake nema. Saboda me? News ya riga ya fita na cewa yanzu fa gwamnati ta yadda a yi amfani da ita. To kamar haka kasuwar yake. Sai kuma news na biyu consumer price index, da news na uku non farm payroll. Shi consumer price index shi kuma yana bayani ne akan yanayin abubuwan da suke motsawa a cikin kasuwa da sauransu. In abubuwa suna tafiya normal normal, to kun ga kuɗin ƙasa kenan, ƙasa tattalin arzikinta zai ci gaba. To kun ga it's good for the currency, kuɗin ƙasa zai daraja. Sai non farm payroll na uku shine me? Kuma non farm payroll is related to zan ce wasu bayanai ne da ake fitar da su a Canada da America. Su kuma labari ne wanda complete wata ɗaya.
Kamar yanzu wannan watan da ya fita na August, to satin farko na August ɗin nan za su ke fitar da shi, shi kuma sai wata wata suke fita, ko satin ƙarshe da za a fita ranar Friday ɗinsa 1:30, satin ƙarshe da za a fita daga August. Ko kuma in aka zo aka samu akasi, zai iya fita idan misali watan ya zo a cewa ɗaya ranar Juma'a za ta iya kama 1 ga wata, to zai zama na cewa sai a 1 ga wata za ko 2 ga wata ko 3, zai zama na cewa sai a wannan lokacin za a fitar da labara a ranar Juma'ar. Ko farkon wata, misali sai 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, to in dai Juma'a ta kama wannan za su saki labarin. Ko kuma idan misali a ce let's say 28, 29, 30 Juma'a ta kama, to za su fitar da shi a wannan labari ne wanda shi ma ya ƙunshi abubuwan da ya faru a watan da aka fita ko kuma watan da ake ciki ya zo ƙarshe. To duka za a tattara labarin a faɗa. Idan labarin ya fita da kyau cewa kuɗin ƙasa an samu ci gaba a waje kaza da kaza da kaza, to wannan zai sa kuɗin ƙasar ya zama strong, ya yi ƙarfi, ya yi value. To za ku ga a nan gurin abu yana ɗagawa sama. Sannan kuma in aka samu akasin haka, cewa labari ya fita negative ɗin haka, to kuɗin zai wannan. Sai kuma na uku akwai FOMC. Shi kuma wannan FOMC news ɗin, shi kuma yawanci news ne da yake relation to speech. Kamar wani sanata ne a America ko a Ingila ko a Canada zai juya wani speech haka. To idan za su speech ɗin nan, to idan speech ɗin misali sai an yi magana ne na wani abu wanda ya shafi ci gaban ƙasa. To fa afuwa. Yauwa. Shi abin da ya danganci wannan Senate, let's say misali kamar yanzu gwamnati ta fitar, wa alaikum salam. Gwamnati ta fitar da labarai.
Gashi ka ba da kuɗin ganyen shayi da siga.
Kai, sai ba yanzu ba. Sai anjima da safe zan bayar. Yauwa. Abin da ya danganci, let's say misali idan kun ga Buhari zai faɗa a times, kamar lokacin Buhari, kun ga in zai faɗi news, kun ga ai sai dai a ce Garba Shehu shine wanda yake related to abun, Garba Shehu shi zai faɗa kaza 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 kaza. Kuma kun ga amma da yawun Mr. President yake faɗa. To kamar haka ne FOMC. To shi wannan Senate ɗin su suke fitar da datas ɗin. Shi kuma FOMC yana iya faruwa weekly. Non farm payroll shine ne yake faruwa duk monthly. To GDP ma yana faruwa at times weekly. CPI ma yana faruwa weekly. To yanzu abin tambaya a nan shine, an yi bayani akan fundamental analysis, an yi bayani akan technical. Fundamental analysis abu ne wanda ya shafi news wanda yake zuwa good for the currency or bad for the currency. Sannan kuma mun yi bayani akan technical analysis, shine abu analysis wanda ya shafi candlestick pattern, candlestick formation, candlestick chart pattern da sauransu. To yanzu ta yaya za mu gane cewa news zai faru akan a particular currency pair ko kuma wani abu? To abin da ake na farko dai, muna shiga forexfactory.com. Yana ɗaya daga cikin website ɗin da ake zuwa a duba news calendar ka gano cewa me zai faru. To kamar yadda kuke gani, wannan Forex Factory ne. To Forex Factory za ku ga ga red box, ga orange box, sannan ga yellow box. Muna da box guda nawa kenan? 1, 2, 3. To kamar yadda kuke gani, red box ɗinnan, to shine news ɗin wanda yake affecting ɗin kasuwa, yake girgiza ta. Wani babban labari ne wanda ya kamata a ce ya juya kuɗi. To duk inda ka gani red box, to inda za ka je ka kalli kuɗin a daidai lokacin da news ɗin zai fita, to za ka ga kuɗin yana tsalle ko ya sama ko ya ƙasa da gudu. Within minute za ka ga mutum ya samu kuɗi, and within short minute ko kuma second ma, within ƙiftawa ido, ko nawa ne da kai za su iya babbakewa a forex. Sannan within ƙiftawa ido, ko dala 1 ce da kai za ta iya komawa dala 10 ko dala 20 in ka amfani da ƙaramin lot ko kuma fiye da haka ma. To shine wannan, shine very high impact kenan. High impact shine wannan red box ɗin, yana magana akan impact ɗin news ɗin, shine ya mai high, zai affecting ɗin kasuwa sosai. Sai kuma na biyu, za mu ce orange box, shi kuma mai medium impact. To shi wannan kusan ma at times ma baya wani affecting ɗin kasuwa, wannan medium impact ɗin. Da shi da yellow ɗinnan, shi kuma low impact. To gaba ɗaya ba su fiye affecting ɗin kasuwa ba. Primary target ɗin shine wannan red box ɗin, shine na wanda yake juya kasuwa. Yanzu da za ku je ku duba CNY ɗin nan, kuɗin Chinese kenan, Chinese yen, a daidai 3 a.m. 15 September, ƙarfe 3. To da za ku ga abin da zai ko ya sama ko ya ƙasa, to dole a ciki sai ya ƙara. To idan kuka ga yayi green a nan, to shine good for the currency. Kuɗin ya zama cewa zai zama strong. Bara mu koma desktop mode domin ku fi gane abin da nake so wannan.
Akwai wani bayani da nake so in yi nan. Nan in ka danna nan daidai nan, zai baka details ɗin news ɗin, abin da yake faruwa. Za ku ga bayani ne wanda ya shafi China. Za ku ga "China industrial output and retail sales grew at a solid pace in August." Suna magana akan cewa me? Abubuwan da aka fitar a Ghana, kun ga me? Output ɗin grew at a solid pace in August. Abin da aka fitar na kaya da aka yi export ɗinsu, kun ga me? An fitar da su da an samu haɓakar arziki. Shi sa me? Kuɗin za ku ga na Chinese sai ya zo a me? Green, kamar yadda na nuna muku ɗazu. To, ana iya amfani da wannan wajen gane cewa wani economy ɗin me zai faru. Kun gane? Sai abu na biyu, ga wasu abubuwa nan: actual, forecast, previous. To, za ku ga actual, ga abin da ya fita 4.5, forecast ya fita a 3.9, previous ya fita a 3.7. To, previous news ɗin da aka fitar last month shine ke nuna muku cewa data previous ɗin abin da ya fita shine 3.7. To, abin da masu hasashe suke forecasting shine economic ɗin zai grow da 0.2, zai zama mai 3.9, 3.7 plus 0.2 zai zama 3.9. Abin da masu forecast suka yi forecasting shine cewa growth ɗin zai ɗan ƙaru fiye da last month da 0.2. To kuma me? Ai forecast ɗin aka ce, ba wai gaskiya bane ba. To, sai aka samu cewa me? Economy ɗin ya ma growing ɗin da ya kai 4.5. Kun ga kenan me? Actual is greater than forecast, which is good for the currency. Sannan kuma za ku ga nan yayi green cikin wajen. Za ku ga yayi green. To, in kuka ga green, kowa ya san me green ko a normal candlestick, green good for the currency. Za a iya cewa me? Is good for the currency. Sai kuɗin yayi daraja. To, anything that is, let's say, euro CNY, euro Chinese yen, idan buy kai. Kuna ji? Idan euro Chinese yen, idan a lokacin kai buy, kun san me zai faru? To, an ce Chinese yen yayi daraja. To, euro Chinese yen ɗin fa chart ɗinsa ƙasa ne. Idan kai buy, kai asara, sai dai kai sell. To, idan kai sell, to euro Chinese yen tunda ya zama strong zai jawo, Chinese yen shine zai jawo, yayi ƙarfi, zai jawo euro ƙasa. Chart ɗin zai ƙasa. To, idan kai sell za ka ci riba, in kai buy kuma za ka faɗi saboda ka yi buy inda bai dace ba, za ka faɗi. Amma kuma da a ce misali a ce, let's say, pair ya zo a haka CNY, misali a ce NGN, Nigerian Naira. To, abin da za ka yi a nan shine sai dai kai buy. Idan kai buy, kamar yadda na yi misali a bidiyon farko cewa me? Wannan in ya zama strong, to shine zai sama. Tunda wannan ɗin nan gurin ya zama strong, to duk pair da ta zo a farko, to in abin ya zama strong, ita za ta ja kuɗin ya sama. Kamar yadda kuke gani, news ɗin ya fita a strong. To, CNY NGN inda akwai, ba ni da guarantee akwai ko babu, to inda akwai zai zama dole zai sama. Zai sama saboda economy ɗin is good. Sannan CNY zai ja naira ta sama. Idan kai buy za ka ci riba, idan kai sell kuma you will lose total. In total you will lose. This is how we use to identify. Sannan kuma ba haka ba, za ku ga cewa me ya faru a August. Kun ga August, abin da ya faru da news ɗin ya fita, ya fita a bad. Abin da ake forecasting ɗin shi 4.3. Previous ɗinsa 4.4, news ɗin sai ya fita. Kun ga yanayin output ɗin China a lokacin bai kai ba. To, kuɗin sai ya canza. Kun ga kuɗin zai zama yayi weak. Abun na ƙasa ne ga ƙasa, sai abun ya fita a red. In ya fita kuma, akwai lokacin da kuɗin yake fita za ku gan shi normal duk iri ɗaya. Actual is equal to forecast. To, daidai da daidai. To, ba lalle movement ɗin news ɗin ya wannan mutum da kuɗin yana nan dai a yadda yake, ba lalle news ɗin ya tafi da gudu ba. Zai iya dai kawai ta tsallansa waje ɗaya haka, ko kuma ka ga kasuwar tana nan a yadda take duk da news ɗin a red box yake. Da dai sauransu, za ku ga previous chart ɗin. To, kamar yadda kuke gani nan kuma a daidai nan gurin, za ku ga daidai lokacin da news ɗin da yake fita ne. Za ku gan shi. Kun gani? Ga wani nan daidai 3 PM ya fita yau. Za ku gan shi nan. News ɗin da ya fi affecting ɗin kasuwa su ne nan na saka muku su a can. Ba mu koma kamar 14th, yauwa, kun ga gana. Sannan kuma nan gurin da kuke gani currency ɗin ne, kuɗin da news ɗin zai affecting ne a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuke gani, ga wannan unemployment, yauwa. Shi ma unemployment ɗin yana affecting ɗin kasuwa.
Musamman a ce let's say an ɗebi ma'aikata da yawa, ko kuma a ce har yanzu akwai sauran 'yan zaman banza. Kun ga aka ce ƙasa da 'yan zaman banza, kuɗin ƙasa yana da naƙasu kenan. Za a iya tuna in matasa ba aikin yi, ba ɗebe su ba a wannan watan, to za a sami 'yan zaman banza da yawa. 'Yan zaman banza za su yi sata. To kaga naƙasu ne ga ƙasa. To kuɗi zai baya. To wannan ECB ɗin ma shi ma press conference ne, irin taro ne shi ma kamar na speech haka, shi ma magana ne. Za ku ga komai nashi ba komai blank. To magana ce, ba wani forecast da za a yi. Duk zai iya faɗa abin alheri, zai iya faɗa abin tsiya. To kun ga shi sa wajen ya zama blank. Sai monetary policy statement, shi ma wannan la speech ne. Ba wani bayani. Kamar dai yadda kuke gani dai kawai nan wurin shi kaɗai ma za ka yi amfani da shi wajen ka gane me zai faru. To amma kuma still wannan shi kaɗai ba zai wadatar da kai ba. Kawai abin da muke so shine mu a matsayin ku na student ɗin waɗanda ba masu son mu yi failing shine me duk lokacin da ka san da news a kasuwa, ko kuma let's say one hour to news ko wani abu haka, kawai ka haƙura da shiga trade. Ko ƙwararrun da ba ruwansu da kalandar nan. Ko ƙwararrun da suke trading news ba ruwansu da kalandar nan. Mu ma wani lokacin muna yi. To amma kuma yana da risk ne. In aka shiga loss ne ana losing account at times, kuma ana babban loss. Amma kuma in gain ya zo ana samun kuɗi sosai. To amma dai yadda as a beginner ko kuma wanda yake so ya zauna lafiya haka ka je ka tare da aradu da ka advisably shine don't trade on the news. Wannan dai shine shawarar da zan baku. But amma if you are expert in it, in ka je ka samu wanda ya koya ma shi sosai, duk da akwai ana amfani da technical analysis sosai wajen ayi trading ɗin news sosai sosai, da shi ake amfani. Ko wanda normal za ka gani zai zauna kafin news ya ma analysis ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ba tare da ya kalli kalanda ko wani forecast ba. Kuma ga news ɗin still ya yi respecting na analysis ɗin, saboda suna amfani da ne technical su ma waɗanda suke fitar da abu. Shine dai. Yauwa. To bayan wannan kalanda kuma mun gama bayani da ita ga daidai lokacin da take fita da komai da komai. Sai mu je abu na gaba. Wanda da shi normal. Naga menene bai yi ba. Sannan ita wannan kalanda za ka iya login ɗinta ga wajen setting nan. Ka je ka login ɗinta ka yi komai komai. Amma I think ban yi login ɗin wannan ba. Ka yi register da ita haka da profile ɗinka da sauran abubuwa ta yadda kawai za ka dinga shigar. Sai abu na biyu wanda muke amfani da shi bayan Forex Factory calendar, akwai calendar kala kala wanda suke baka bayani game da fundamental news da sauran abubuwa da suke faruwa. Wanda ba sai ka tsaya wani bincike bincike ba. Akwai investing.com, investing.com. At times ma kuma wani lokaci investing sukan iya ba da labari zai fita kuma ka ga Forex Factory ba su ba da ba. Kun gane me nake nufi? Za ka iya samun news a investing kuma ka ga babu shi a Forex Factory. To ya danganta dai da wacce kake za ka yi amfani da ita. Amma duka biyun za ka ke dubawa to zai wadatar. An tsaye da bidiyon nan ana na biyu sai in tashi a investing.com.